بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، ينقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 24 ga watan 11, watan Zulqa'ada, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina na da shekara 1443 da 44, wanda ya zo daidai da 13 ga watan 6 a Gregorian kalanda 2023. Wannan shine kaset ɗinmu na 86 daga cikin jeren giyar karatuttukan littafin Alwajiz fi fiqhi sunnati wal kitabil aziz na littafin Dr. Al'allama Abdulazim Albadawi, Allahu yarhamu. Idan jama'ar musulmi ba su manta ba, muna nan a cikin salatul khusufi. A mun yi bayani akan yadda ake wannan sallah, kuma mun yi practical ɗinta. Ina ga mun zo muna magana akan al-khutbatu fi salati, ko? Hadisin Asma'u ne? Abi Musa al-Ash'ari. Tambayoyi guda biyu, wacce da wacce? Lalle kuwa. Eh, kana riƙe da tambayar? Yau wato wacce tambaya ne? Salatul istikhara. Gaskiya ne. Akwai wata tambaya da Malam Yusuf yayi dangane da salatul istikhara, muka ce a bar tambayar rana ice yau sai mu saka ta ta shiga cikin karatu. A tambaya ta farko, shin salatul istikhara da wannan addu'a da ake yi ta istikhara, shin a cikin sallah ake addu'ar ko kuma a'a sai an idar da sallah sannan ake yin addu'ar? To abin da ya tabbata a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama shine sai bayan an idar da sallah sannan ake yi wannan addu'a. Idan aka yi sallah na raka'a nafila raka'a biyu, bayan mutum ya sallame sannan sai yayi wannan addu'a: Allahumma inni astakhiruka bi ilmika wastaqdiruka bi qudratika wa as'aluka min fadlika al'azim, har zuwa ƙarshen wannan addu'a ta istikhara. Wannan shine abin da ya tabbata cewa bayan an idar da sallar ake yi, ba wai a cikin sallah ko a tahiyya ake yin ta ba. Abu na biyu, Malam Yusuf ya tambaya akan shin wannan salatul istikhara da addu'ar istikhara sau ɗaya ake yin ta akan mas'ala ko kuma ya halatta a nanata ko a maimaita? Duka wanda mutum ya ji ya gamsu da shi, malamai suka ce ba matsala. Idan kai guda ɗaya ka ji ka gamsu, baka da buƙatar sai ka ƙara, babu laifi. In kuma ka ji akwai buƙatar ka ƙara don ka samu nutsuwa, babu laifi ka ƙara. Kana iya yin sau ɗaya ko sau biyu ko sau uku, amma dai kar mutum ya yi ta maimaitawa kuma ya yi ta nanatawa kuma har ya fita daga cikin larura, ya shiga ya maida abin kamar wani abu wanda kusan kullum ake maimaita shi. Ina fata an gane. Amma in kai ɗaya ka ji ba ka gamsu, babu laifi ka ƙara maimaitawa. Amma dai asali sau ɗaya ake buƙata a ainihin wato yi ta. Waɗannan tambayoyi ne masu muhimmanci ƙwarai da gaske. Allah ya karɓa mana kuma Allah ya ba mu ladan abin da muke. So mun yi a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama kamar yadda Nana Aisha ta rawaito cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ranar da rana ta kisfe, a ya faɗa a cikin abin da ya shafi kusufil qamari wa shams, ya ce innahuma ayatan min ayatillah, cewa lalle waɗannan ayoyi ne su daga cikin ayoyin Allah, la yakhsifani li mauti ahadin wala li hayatihi, ba sa kisufewa saboda wane ya mutu ko kuma saboda an haifi wani. Ina fata an fahimta. A Allah yana firgitar da kuma razanar da mutane ne da su.
Cewa idan mutum ya ga haka ta faru, shikenan babban abin da yake gabansa shine ya koma ga Allah. Har ma muka kawo cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana umartar mutane da su tafi masallaci, a wanda wannan shine muhalli ko kuma guri da ɗan adam ke iya samun sauƙi da kuma wato ainihin nutsuwa idan al'amari ya rikice masa, ya tafi masallaci dangane da al'amarin wato addininsa da kuma rayuwarsa. Saboda haka ana buƙatar a mai da hankali dangane da tafiya masallaci, a je a yi addu'o'i, mai sallah yayi, mai nafilfili yayi, mai karatun Qur'ani yayi, mai hailala yayi, mai tahmidi ko tahlili yayi ta yi. Za mu tashi a sa'atu fa atal masjid fa salla bi atwal qiyamin wa ruku'in wa sujudin ra'aytuhu qat yaf'aluhu. Wa qala hadhihi al-ayatu allati yursilu Allahu la takunu li mauti ahadin wala li hayatihi, walakin yukhawifu Allahu bihima ibadahu ko biha ibadahu. Fa idza ra'aytum shay'an min dhalika fafza'u ila dhikrihi wa du'a'ihi wastighfarihi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, inji Abi Musa al-Ash'ari, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama rana ta kisufe a zamanin shi. Da Allah, hira hirar da kuke ɗin nan, ko ku koma gefe ku ci gaba da ita, ko kuma ku mana shiru. Da Allah, kuna ɗaukar hankalin wallahi. Faqama Annabi sallallahu alaihi wa sallama fazi'an. Annabi sallallahu alaihi wa sallama sai ya tashi a firgice ko a razani, yakhsha an taquma sa'a, yana tsoron kar wannan abun fa ya zarce ya zama tashin alkiyama. Saboda yadda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama yake tsoron Allah jama'a, hadiri yana iya razana Annabi, yana ganin hadiri zai iya zama azaba, kuma Allah ya ga dama zai iya mai da shi azaba. Ruwan sama zai iya zama azaba daga gurin Allah, Allah na iya mai da shi wato ainihin wato azaba. Haka iska, kai iska kan ma Allah ya yi wa wasu mutane azaba da ita, kuma ko yau Allah ya ga dama zai iya juyar da iska, maimakon ta zama rahama ta zamanto azaba da bala'i akan mutane. Ina fata an gane. Don haka daga Annabi ya ga wani abu ya canja ko wani yanayi ya zo wanda ba a saba gani ba, Annabi yakan firgita saboda tunanin cewa Allah ba abun wasa ba ne, zai iya ya azabtar da mutane da wannan abu. Da haka manzon Allah da ya gani, faqama fazi'an, sai ya tashi a firgice, yakhsha an taquma sa'a, yana tsoron kada kiyama fa ta tashi. Fa atal masjid, manzon Allah sai ya taho masallaci da gudu. Fa salla, yayi wa mutane sallah, bi atwal qiyamin wa ruku'in wa sujudin, da mafi tsayir abin nan tsayuwa. Ita sallar qiyamul abuna wato kusufi shamsi wal qamar ba kamar sallolin azhar ne ko la'asar ba. Sallah ce da dama ana yin ta dan a rarrashi Ubangiji ya sako daga fushin da yayi da mutane. Haka labudda a yi abin da Allah zai yarda da wanda yake yi. To daga cikin abin da mutum kuma zai yi a sallah Allah ya yarda da shi shine ya tsawaita qira'a, ya tsawaita tsayuwa. Da haka ita ba sallar tsaki bace, ba za ka wa liman tsaki ba. Saboda ta iya yiwa kuna masallacin Allah ya tahi kiyamar ma. To ba gara ma a tsawaita ba? Ko ba haka ba ne ba? In ya so ma kiyamar ne ta tashi kana masallaci, amma an sallame ka da gudu ka tafi kuma ka fita daga masallaci, Allah ya tada kiyamar, to ya za a yi? Saboda haka sallah ce wanda kowa ya bar abin da yake yanzu, ba ta duniya ake ba, a'a, ana ta yadda za a yi a gama lafiya da Allah ne. Don haka duk in ma rikici, in ma ciniki kake, kawai ka bar wannan cinikin, ya isa haka. Idan a ofis ne, ka watsar da ofis din, duk abin da kake ciki ka ajiye shi a gefe, ka taho masallaci. Amma abin mamaki, kamar yadda muka faɗa suka gabata, sai kaga ana wani abu wanda Allah na iya juyar da abin ya zama kiyama, amma wani yayi da gudu yayi yamma da mashin, wani ya fito da gudu da mota yayi kudu, wani kuma yana zaune yana ta hira da mutane, yana kyalkyala dariya, bai dame shi ba. Bai san cewa hakan na iya zama wa ƙarshen rayuwar shi ba. Bai san zai iya yiwa wannan wasu sa'o'i ne na ƙarshe yake kirgawa akan yatsun shi ba. To wannan duk yana daga cikin shagaltuwa da gafala da mutane suka yi da lahira, ba sa iya tuna cewa kaza na iya zama azaba. Annabi sallallahu alaihi wasallama Ya zo ya yi sallah wa mutane bi atwali qiyamin, da mafi tsayin tsayuwa da ya kamata a ce an yi a sallah, wa ruku'in, da mafi tsayin ruku'i. Aka yi ruku'u a jima sosai, ana tasbihi, ana jinjina wa Allah, ana tuba, ana ta istighfari, duk wata addu'a kana yin ta. In kuma ba haka ba, addu'ar da ka saba yi a cikin ruku'i kai ta nanata ta, in baka san sauran addu'o'i da ake a ruku'u ba. Ga hina irin su subuhun quddusun rabbul mala'ikati war ruhu, ko banda wancan wanda ka saba kana iya yin wannan, ko in ka gaji da wancan ka shiga wancan. Ina fata an fahimci magana. Wa sujudin, haka kuma yayi sallah da mafi tsayuwar sujuda, wanda ita ma ana so a yi addu'o'in da ake a sujuda kala-kala, wanda mun ka karanta a baya da ku, wanda ke buƙata ya je ya ƙara dubawa. Ka ƙara duba waɗannan addu'o'i, sannan ka shiga Hisnul Muslim, zaka ga addu'a'un fi sujud, addu'o'in da ake a cikin sujuda ba kala ɗaya bace, suna nan da yawa. Sai ka ɗauko su ka zo ka dinga aiwatar da su. Marawai yake cewa a nan gurin akwai ma ra'aituhu qat yaf'aluhu, amma an cire ma ɗin, ni dai ana babu, ban sani ba ko ana ku ya zo. Yawwa, wanda ban taɓa ganin yayi irin wannan sallar ba tun da nake, in ji Abi Musa al-Ash'ari, Allah ya haɗa mu da shi a Jannatul Firdaus. Annabi da ya idar da sallah, cikin hudubarsa da yayi wa mutane, wa qala, sai ce musu: hadhihi al-ayatu allati yursilu Allah, waɗannan ayoyi da Allah ke turo wa mutane, la takunu limauti ahadin wala li hayatihi, ba suna faruwa ne saboda an haifuwa ne ko kuma dan wane ya mutu ba. Ba ku manta ban faɗa lokacin da wannan abu ya faru, ɗan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama mai suna Ibrahim ya rasu, wanda ake ce masa Mu'azzam. To sai wasu suka ɗauka cewa saboda rasuwarsa ne wannan abin ya faru. Sai suka dinga yawo a garin Makka ko a garin Madina suna ainihin wato maganganu cewa ai saboda rasuwar ɗan manzon Allah ne wannan abin ya faru. To Annabi da ke sahibul aqidati was sunnati wat tauhidi ne, nan da nan maza maza sai jawo hankalin mutane, nuna musu wannan abin da suke faɗa ba daidai ba ne, kuma haka ake buƙata. Daga kaga mutane za su zame ko za su ɗauki wata aƙida ko wani abu na suluki wanda baya kan doron Ƙur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to wajibi ne, idan ma ba duk malamai ba, to a samu wasu wanda za su miƙe marmaza su ja hankalin mutane su ce jama'a, wannan abin da wane yayi, ko wannan abin da wasu wane suka yi, ko wannan abin da jama'a suke yawo da shi a gari ya saba wa tauhidi, ya saba wa aqida, ya saba wa sunnar Annabi Muhammadu. Wannan wajibi ne akan masu da'awa. Don haka muka samu Annabi yana yi. Daga ya ga mutane za su kauce, daga ya ga mutane za su fanɗare, daga ya ga mutane za su ɗauko dakon wani abu wanda zai kai su wuta, marmaza manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya taka burki ya ce a ba haka abin yake ba, ga yadda abin yake. So don haka ka daina tada hankalinka dan mun ji wata sabuwar aƙida ta fito mun yi wa jama'a bayani. Kai daina damun kanka wai me yasa mu ba za mu yi shiru ba. A ba za mu yi shiru ba, shugaban mu Annabi Muhammadu ma bai yi shiru ba. Jama'a, kuna fahimtar magana da kyau ko? Ko kuma a'a, mun ga wani kuskure ko a gwamnatance ko a shugabance mun yi magana, ka ce wai me yasa za mu yi magana? A'a, shugaban mu Annabi Muhammadu haka ya koya mana. Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, sai ce wa zalika adhaful iman. Wanda duk ya ga mugun abu a cikin ku, minkum, Annabi ya ce dukan ku kenan, kowa da kowa, in ya ga mugun abu zai faru ko yana faruwa ko ana ƙoƙarin yin sa, to maza maza in yana da ikon kauda shi da hannu ya kauda shi. Haka ne? Idan ba shi da ikon kawarwa da hannu, ma'ana wala Allah gwamna ne, wala Allah shugaban kasa ne, wala Allah minista ne, wala Allah darakta ne, wala Allah abin nan commissioner of police ne, a'a, kwamandan na sojoji ne, ko kwamandan na ainihin wato civil defense ko wani abu makamancin haka, yana da shugabanci a hannunsa.
Wanda zai iya takawa abin burki, kuma wala ya khafu uqbaha, baya tsoron me zai biyo baya, dan ba abin da zai biyo baya dan ya takawa abin burki. To manzo Allah ya ce maza maza ya amfani da wannan damar ya takawa abin burki. Haka manzon Allah ya ce. Idan dai yana da iko da hannunsa ya kawar, haka ake so. In ya ga ba shi da iko amma zai iya magana a saurare shi akan wannan matsalar, kuma a yi aiki da abin da ya faɗa, to maza maza idan mai liman ne a masallaci ya hau minbari ya jawabi. To wannan abin da ake, jama'a, ba daidai ba ne, a ji tsoron Allah a gyara. Jama'a, kun fahimci maganar da kyau ko? Wasu 'yan kasuwa a garin nan, jama'a, sun kira ni tun da na fara huɗubar nan ban gaya muku ba, amma yanzu bari in gaya muku, kuma dama na yi niyya ranar Juma'a zan yi magana a kai. Suna ƙoƙarin su Musa akan wasu maganganu da wasu abubuwa da suke faruwa a harkokin kasuwanci a jihar Gombe, wanda kuma mu mun san cewa suna faruwa, ba ƙazafi aka yi musu ba, ba ƙarya aka yi musu ba, amma suna ƙoƙarin su nuna cewa su ba a musu adalci, ba a musu kaza, ba a musu kaza. To ni ban sanya mutane suke so su zama ba. Shikenan a dinga ganin mutane akan kuskure kawai a ja baki a shiru? Ba zai yiwu ba. Baka biya min kuɗin registration na karatu ba, baka sanya aka yi ne karatu na ba, don haka kiɗanka na jiyo wasan ka zani, ba ruwanka da ni. In na faɗi magana in ta bi ta kanka, kai salati ga Annabi ka sunkuya ta wuce. Idan kuma kana so ne wai sai ka hana ni magana, to gaskiyar magana wai manemin ƙahon kare ya wahala. Haka Bahaushe ya ce, mai neman ƙahon kare, jama'a, ya wahala ko bai wahala ba? Dan dai zai wahala ya samu ko? To mai tunanin wai zai hana ni magana akan wasu abubuwa da nake sani ko na sani na kuskure ko na abubuwan da ba daidai ba, yana ganin wai yana da ikon ya hana ni magana akan waɗannan abubuwan, wallahi aiki ya same shi. Saboda haka 'yan kasuwa, ku ji tsoron Allah kawai, kuma ku yi haƙuri, kuma ta kanku abin ya biyo. Me yasa da ya bi ta kan wasu a da a baya ba ku taɓa kira kuka ce me yasa ake magana ba, sai yanzu dan ta biyo ta kanku? Kawai ka gyara kuskurenka. Algus da kake a kasuwanci, ka ji tsoron Allah ka daina. Annabi ya ce man ghashana falaysa minna. Ɗaukar yara da kuke kuna hana su haƙoƙinsu, ku ji tsoron Allah ku bari. Don wani yana cewa wai an ce ba a bawa yara haƙƙinsu, to ai su ma yaran akwai waɗanda ba sa yi ba daidai ba. Na ce to ai baka ji huɗubar da kyau ba, su ma yaran mun ja hankalinsu, ko ba mu ja hankalinsu ba? Na ce ka saurari huɗubar, amma da ke so kake ka ji laifi, sai kunnen ka ya tohe daga jin nasihar da aka wa yaran shago, kai he ka ji taka, sai zama taka ce ta dame ka yanzu. Kun san daga cikin mutane sun kasu kashi biyu. Akwai wanda in ya zo ya zauna a gurin karatu, Allah Allah yake ya ji an faɗi wani abu na kuskurensa don ya samu ikon ya je ya gyara. Faɗu ba li hadar rajul, madalla da irin wannan wajen zuwa ya saurari karatu. Buƙatar sai ji ina kuskurensa yake, ina matsalarsa take, ina inda yake ba daidai ba, ya je ya gyara. Akwai kuma wanda so yake ji an faɗi kuskuren wani. Shi fa ba matsalarsa ba ne dan a faɗi kuskurensa ko kar a faɗa, amma shi damuwarsa su wani a ci ubansu. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? Wannan yana da matsala wallahi. To wanda ya fi wannan muni shine na uku, shine shi so yake malam ma da yake faɗin gaskiyar, ɗayan biyu ta samu malam, ko dai malam ya kuskure wajen faɗin gaskiya, ko kuma malam ya faɗi gaskiya shi kuma a same shi ya aikata mafi munin abin da ya faɗa. Ban gane ko kun fahimci maganar ba. To wannan shine yafi kowa lalacewa shi kuma. So ka yi ƙoƙari ya zama kullum idan ka zo za ka saurari nasiha ko za ka saurari wa'azi, babbar damuwarka shine ina ne inda kai matsalarka take, ina ne inda kuskurenka yake. To sai ya zamto kullum ƙoƙarinka ka ji naka laifin sai ka gyara. Wallahi tallahi duk mutumin da Allah ya taimake shi yana da irin wannan zuciyar, to ya gama da duniya lafiya wallahi. Amma in dai ka ci ko fito cikin ɗayan biyu, ko dai so kake ka ji an faɗi kuskuren wani, ko kuma so kake ka ji shi mai faɗin kuskuren ya bige da wai mai dokar bacci ya bige da gyangyaɗi, kai wannan shine damuwarka, to aiki ya same ka. Wallahi mu ji tsoron Allah.
Faɗakarwa da malamai suke mana da nasihar da malamai suke mana ba suna mana ne kawai don suna jin haushin mu ba fa. Domin akwai wanda yake ganin nasihar da malamai suke yi tamkar rigimar da ke faruwa tsakaninsa da sa'ansa ne a unguwarsu. Jama'a, kun fahimci magana? Wallahi abin da wani yake ɗauka kenan. Yana ga irin yadda suke cece kuce ko suke sa'insa tsakaninsa da wani sa'ansa ko wani makocinsa ko wani abokin harkarsa, to gani yake abin da malam ke faɗa ma daidai yake da wannan. Kawai malam baya ƙaunar shi ne shi yasa yake faɗin kaza, ko malam baya son sa ne shi yasa yake faɗin kaza, ko malam ya tsani harkokinsa ne shi yasa yake magana. Yo, menene ribar malam idan ya zama haushin ka yake ji shi yasa yake magana? Na farko, ba yayi dan Allah ba, ba shi da lada. Na biyu, abin da yake jin haushin ka akai, idan Allah ya sa ba za ka daina ba, wallahi tallahi sai dai ya gama jin haushin ka amma ba za ka daina ba. Haka ne ko ba haka ba? Gara ashe ya faɗa maka tsakaninsa da Allah. Idan ya faɗa dan Allah yana da lada, in ka gyara kuma nan ne ma yake da asalin lada. Da haka ‘yan kasuwa ku yi haƙuri, magana ce ta fito ta kanku da irin matsaloli suke faruwa na harkokin kasuwanci da al'amura waɗanda suke ba su da daɗi, da yadda ake zamba cikin aminci, da yadda ake cutar da waɗanda ake ɗauka aiki. Ku ji tsoron Allah ku gyara. Ku ji tsoron Allah ku gyara. Matsalar da na faɗa na cewa wasu fata suke yi, Allah Allah suke yi su ji ka ɗaga kayanka za su sayar, za ka sayar, su yi masa su karyar da shi, su wargaza shi, don kawai ka sayar musu da sauƙi su je su samu kuɗi. Wasu da ke sun san ɗabi'arsu ne wannan abun, suna jin haushin dan me yasa za a ce haka. Abin tambaya, shin haka tana faruwa a cikin mu ko ba ta faruwa? Tana faruwa. To amma wasu suna jin haushi dan me yasa aka faɗa? To dan me yasa ba za a faɗa ba? Ɗabi'a ce ta wasu daga cikin 'yan kasuwa waɗanda ba sa so su tausaya wa mutane. Mu ba mu ce dan ka sayi kaya araha ka ci haramun ba, mu ba mu faɗi wannan ba. Kayan miliyan 1 ne sai ka taya 150,000, sai mai hici ya sayar ma, baka ci haramun ba, amma tabbas baka da tausayi. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? Baka da tausayi wallahi. Kuma annabi ya ce rahimallahu ra'an samhan idza ba'a samhan idza ishtara. Allah ya rahama ga mutumin da yake tausaya wa mai sayarwa, yake kuma tausaya wa mai saya a gurin shi. Kai baka san addu'ar annabi Muhammadu ne? Shine tambayar da muke ma. Kace baka so, shikenan, ka je kai ta cin ribar ka tsugugu, kai ta samun kuɗin ka tsugugu, amma ka sani cewa addu'ar annabi ta tsallake ka, shikenan kawai, ba wani abin tashin hankali a ciki. Ko kuma maganar da muka yi cewa akwai masu kuɗi miyagu, ‘yan kasuwa miyagu wanda suke sayan kayan wanda bai kai su ƙarfi ba, amma su riƙe mar kuɗin, su hana shi kayan kuma su hana shi kuɗin. Yayi ta bin su, wani ma idan ta zo da tsautsayi su yi ta masa biyan tsurut-tsurut har sai kuɗin sun lalace ba su yi mar amfani ba. Jama'a, na ga mutumin da ya sai da gidansa miliyan 9, amma na rantse muku da Allah har alaɗin naira 20,000 ya nuna min cewa an biya shi da 20,000 20. Ni ɗin nan da idona, ba wai labari aka ban ba. Miliyan 9 ya sai da kayan, amma na rantse da Allah daga cikin biyace-biyacen da aka yi mar har akwai transaction na naira 20,000. Wannan adalci ne? In ka san baka da kuɗin da zaka sai kayansa, dan me yasa ka saya? Ban gane ko kun fahimce ni ba. Da 100,000 me yawa kenan, 200,000, 250,000, wataran 50,000, wataran har 20,000. Ya zo har gida ya nuna min, ya ce wallahi malam, wannan daga cikin biyan ne 20,000 aka tura mu. Haka kuɗin suka lalace, abin da ya sayar dan ya dunkula kuɗin ya abu mai amfani bai yi ba, saboda ba a bashi kuɗin a yadda aka yi alkawari ba. Yanzu akwai wani case wanda ina nan ina ƙoƙarin bincike akan shi, ban gama ba, amma zan faɗa. Don haka wanda ya Allah ya san case ɗin yana da alaƙa da shi, ba ruwanka da ni, ban iso kanka ba tukun sai na iso. Yanzu ina faɗa ne a babin darasi kuma ban faɗi sunanka ba. In kuma ka bayyana kanka, ba ruwana wallahi, ba ruwana in ka bayyana kanka. Amma ina nan ina bincike akan case ɗin, case ɗin yana gabana.
Malam, yaro ne wallahi tallahi jama'a, ya haɗa kuɗinsa da 100,000 da 200,000 da dubu kaza da dubu kaza. Ya zo ya sayi tifa a gurin wani mutum kusan naira miliyan 10. Ba kuɗin nan yake da shi a dunkula ba, da ƙyar ya haɗa kuɗin nan. Suka yarjejeniya da mutumin nan akan idan ya bashi miliyan kaza, to ya zo ya ɗauki mota, daga baya ya cika tamar kuɗi. Wallahi yaron nan sanda ya gama haɗa kuɗin nan kaf, da ya zo yana magana sayan mota, sai aka ce masa an sai da mota. Wallahi tallahi komanda, kuma ya ba da kuɗinsa. Sanda ya zo yana tambayar ina motar, sai aka ce masa an sai da mota. An sai da mota kamar yaya? Kai wane ba da wane da wane muka zo muka zauna da kai muka yarjejeniya akan zan dinga ba da kuɗin nan da kaza da kaza ba har na gama haɗawa a ban mota? Yace haka aka yi. Yace to ya aka yanzu na gama haɗa kuɗi kuma a ce ma an sai da mota? Yace to shikenan naji, tunda an sai da mota to a ban kuɗi na. Ba shine ba jama'a? A hakan ma fa ba a kyauta mar ba, amma a damar da kuɗin. Sai aka ce a'a, yanzu ba kuɗi za a kama ba, akwai wata mota da za a baka a madadin waccan. To da ke yana aikin ya san motocin duka, kuma yana tare da wanda sun san asalin motocin. Ana kawo masa motar, da suka je suka yi bincike akan motar, sai suka samu kuɗin wannan motar in sai da ita za a yi bai wuce rabin kuɗin waccar ba. Matacciyar mota ce, ragargazazziya ce, aka kawo masa a madadin kuɗin shi. Sai ya ce bai yadda ba, bai karɓa ba. Shin jama'a, tsakani da Allah, kuɗinsa ya kamata a dawo da shi ko waccar mota, ko kuma me ya kamata a yi? Ko kuɗinsa ko a kawo masa waccar mota. Wannan shine ƙa'idar shari'a. Sai ya zama ba a bashi kuɗinsa ba na farko, na biyu ba a dawo masa da waccar mota wacce ta asali ya cinikinta ba. Da ya ga abin ba zai yiwu ba, sai ya kai ƙara EFCC. To EFCC suna da ɗabi'a, idan suka binciki abu suka fahimci lallai lallai wani ba shi da gaskiya, sannan wala Allah ya shirya ko ba zai bada kuɗin ba ko ya kashe, to za su tura ka ina? Kotu. Zai alƙali sai ya matsa mutum sai ya dawo kuɗinsa. To ana kai matsalar kotu, shi wannan da ya yi rashin gaskiyar shi ma sai ya ɗau waya. To yanzu maganar da nake muku, ana nema a danna wannan yaron a gurin shari'a akan cewa ba shi da gaskiya dangane da kuɗinsa da ya bayar kusan naira miliyan 10. Na rantse muku da Allah, kes ɗin da yake faruwa kenan. Don Allah, don Allah, ina gaskiya a cikin wannan al'amari jama'a? To fa irin waɗannan matsalolin suna nan sun fi dubuwa ne ɗari a cikin mu. Sun fi dubuwa ne ɗari. Kuma kar a yi magana, kar a ce irin wannan ba daidai ba ne, a bar mutane su yi ta abin da suka ga dama, saboda su suke ɗaukar ɗawainiyarmu. Ire-iren waɗannan suna nan sun fi shurin masaƙi a cikin al'ummarmu, tana aikatawa zalunci ƙarara. Na rantse da Allah, idan da zan tsaye da karatun nan in ba ku labarbarun kisa-kisan da ke gabana irin wannan, irin wannan, irin wannan, na rantse da Allah sai mu cinye awa ɗayan nan karatun bai kuma labarun ba su ƙare ba. Kuma na san kuma nan da za mu tada wani mu ce mai ka sani akan irin wannan, zai yi jawabin shi ma wani abu da ya sani. Haka ne ko ba haka? Akwai ire-iren waɗannan misalan. To ko wai irin waɗannan maganganu ne wai mutane so suke ai shiru a bar mutane kawai su yi ta tafiya har sai sun shiga wuta tukunna. Sannan sai mu je lahira, sai Allah ya tsiye mu. Allah ya ce to me yasa ku su Malam Albani kun san waɗannan matsalolin, me yasa ba ku mutane bayani? Sai mu koma cewa Allah, Allah hana musu kai mu faɗa. Jama'a kun fahimci magana da kyau ko? Hana musu kai mu faɗa, mun faɗa suna jin haushin mu, don haka sai muka rabu da su.
To kun san amsar da Allah zai bayar ai ko? Ma anzalna minal bayyinati wal huda. Saboda haka al'amuran suna nan da yawa, dole ne mu ji tsoron Allah mu kiyaye. Ji tsoron Allah a matsayinka na musulmi, ka bi dokoki da ƙa'idodin shari'a sai ka zauna lafiya da kowa. Ba ka so a yi magana akan matsalarka, to shikenan ka ji tsoron Allah ka gyara. Amma ba zai yiwu kuna aikata miyagun abubuwa kuma ba kwa so a yi magana ba, wannan ba daidai ba ne, wannan ba adalci ba ne. Saboda haka duk wanda yake tunanin wai ya buga mun waya, wai kana so in bar irin waɗannan maganganu, wallahi aiki ya same ka. Ina ƙara gaya ma wannan magana. Don haka ran Juma'a zan ci gaba. Eh, huɗubar bata ƙare ba, in Allah ya daren Juma'a za mu ɗora. Kawai mutane su gyara alaƙarsu da Ubangiji, kawai shine. Don haka Allah Maɗaukakin sarki yana firgita bayinsa ne da ayyukan da suke aikatawa da irin waɗannan ayoyi na ainihin wato kisfewar rana ko wata. Da haka ya ce walakin yukhawwifu Allahu biha ibadahu. Allah yana firgita bayinsa ne da irin waɗannan. Fa idza ra'aytum shay'an min dhalik, annabi ya ce daga kun ga irin haka ta faru, fafza'u ila dhikrihi wa du'a'ihi. Ku tashi maza ku dinga ambaton Allah da addu'a ga Allah. Don haka wanda ya samu dama ya zo masallaci sai ya yi abubuwan da ya sawwaka. Wanda bai samu damar zuwa masallaci ba, a inda yake maza maza ya bar abin da yake fara addu'a kawai, ya fara ambaton Allah. Idan ka ji ba abin da ka iya, fara karatun Alƙur'ani kawai. In hira kuke, kowa ya bar maganar da ake, a fara karatun Ƙur'ani. Idan baka haddace ba, buɗe waya. Dama bai kamata musulmi yana da waya babba kamar irin haka a ce ba da full Qur'ani a kanta ba, da na murya da na hoto duka. Kana musulmi baka da wannan, to kana da matsala wallahi. Daga irin wannan ta faru, ba za ka iya, ba kai hadda ba ko baka haddace ba, ba inda ka haddace Qur'ani, buɗe, ka buɗe surar da ka za ka iya kalla ka karanta, kai ta karatu. Duk wannan bai baka iya ba, to kai ta subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, kai ta la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, kai ta hasbunallahu wa ni'mal wakil, kai ta la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Duk waɗannan addu'o'i ne na tuba da komawa ga Ubangiji, kuma yanzu yanzu sai Allah ya saurari bayi. Saboda shi Allah duk da akan fusata shi ya azabtar da mutane, to kuma mai jin roƙo ne da addu'a, sai ya yafe yanzu yanzu. Yanzu ku lura, asali damunan nan ya kamata a ce ta faɗi tun kusan wata ɗaya da ya wuce, amma Allah ya hana ruwan, mutane kuma ba ruwansu. Kaga daga ƙarshe Allah sai ya haƙura kuma sai ya sake mana ruwan, yanzu ga damuna ta zauna. Amma asali ya kamata a ce iwar haka, domin idan ka kwatanta da wasu shekaru, yanzu muna sha nawa ga watan shida? 13. To wallahi a wasu shekaru da suka wuce daidai iwar haka amfani ya fara fidda kai ko ma ya fara yin ƙwaya. Yes, amma yanzu ne ake shuka fa jama'a. Wanda Allah ya taimaka suka ɗan yi shuka da ɗan wuri, Allah kuma ya sa sun yi abin shuka tana ƙoƙarin samun matsala, sai Allah ya sauke ruwa, to su ne suke huɗa ta farko ko suke noma na farko. Amma idan ka koma shekarun ba za ga iwar haka wasu guraren har huɗa ko masara ta fara fidda kai ko wani a makamancin haka. Wannan yake nuna mana wato Ubangiji yana fusata da mu amma ba ma ganewa. Allah ya kiyaye. Dan haka ku yi ta ambaton Allah, fadhkuruni azkurkum washkuruli wala takfurun. Wa du'aihi, ku yi ta addu'a. An gane maganar da kyau ko? Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. An gane ko? Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun.
Wasu gifarihi, ku ta neman gafarar Ubangiji. Malam ya ce wa zahiru qaulihi sallallahu alaihi wasallama fafza'u, haƙiƙanin magana Annabi sallallahu alaihi wasallama da yake cewa fafza'u, wato ku ainihin wato firgita, ku tashi, ku razanu zuwa ga ambaton Allah, alwujubu, wanda yana wannan yana fa'idantar da wajibi ne. Malam Abdul Azim Al-Badawi ya ce wannan yana nuna wajabcin yin addu'a ɗin da nuna wato tashi a ji a ambaci Allah ɗin. Fatakunu salatul khusufi farda kifaya, dan haka salatul khusufi a bisa wannan fassara sai ta zamanto farilla ce ta kifaya, wato farilla ce amma fardu kifaya. Abinda ake nufi da fardu kifaya, idza qama biha al-ba'd saqata anil baqi, ko kuma saqatat anil baqi. Idan wasu suka tsayu da yinta, to ta zama ta sauka akan wasu. Ba lalle ba ne sai kowa ya zo, kamar yadda kowa sai yayi azhar, ko kowa sai yayi la'asar, ko kowa sai yayi magariba ko asuba, ko kowa sai yayi azumi, wani ba zai ɗauke wani ba. To ita ba haka take ba. In wasu suka tsayu za su yi, to saura babu laifi a ce he sun yi. Misali marasa lafiya, misali matafiya, misali wanda suna bacci ba su ma san me ake ciki ba, to su ta faɗi a kansu. Ko kuma wanda yake cikin wata larura wanda ba yadda ya iya, ba zai yiwu ya bar larurar ya taho. Misali a ce yana jinyar wani a asibiti, ba zai iya bari ya taho masallaci ba a yi sallar tare da shi, shikenan ta faɗo a kan shi. Ko kuma yana kan hanya ya yi tafiya, ko kuma yana cikin wani larura muhimmiya, ko kuma yana cikin wata harka ta kasuwa wanda barinsa na minti 5 ko 10 zai iya sa ya tafka asara. Ina fata kun fahimci magana. To irin waɗannan masu larura wacce shari'a ta yadda, ana iya ainihin wato sauke musu cewa ba dalle ba ne he sun zo. Amma in ba wata larura irin wannan da muka ambata kake ciki ba ko makamanciyarsu, to lalle daga kaga irin wannan ya faru na kisfewar rana ko wata, kamar yadda kowa zai taho masallaci, kai ma wajibinka ne ka ainihin wato taho masallaci ayi waɗannan salloli da waɗannan addu'o'i tare da kai. Shi yasa sallar jana'iza ita ma fardu kifaya ne. Idan wasu sun tsayu, idan mutum ya rasu a anguwa, to ba lalle ba ne dan kana cikin gari sai ka zo an yi sallah da kai, ba lalle ba ne, tunda akwai wanda in baka zo ba su za su yi. Haka ne ko ba haka ba? To kai ta faɗa a kanka, musamman in kana cikin larura wanda barowarka cikin wannan abin ka taho yin sallar zai zama damuwa gare ka ko ga harkokinka ko ga wasu al'amuranka. To malamai suka ce kai ta faɗa a kanka, bata zamanto wajibi ko dole sai ka ainihin wato yi ba. Jama'a, kuna fahimtar magana? Amma da a ce wani zai rasu kuma sai a rasa waɗanda za su yi mara sallah sai kai ko ku, sai kuma ya zama kuna cikin larura, to dole ku bar larurar ku zo ku yi sallah, domin ku yanzu ta zama wajibi akan ku tunda babu masu yi. Jama'a, kun fahimci magana? Haka da za a ce an samu kisfewar rana ko wata, sai zama duk garin ba wanda ya iya yadda za a yi sallah, tunda ai gashi mun kwatanta, wanda kuma ba kowa ne ya iya yadda ake sallar ba, ko ba haka ba? Sai aka ce sai kai ne ka iya ko ku ne kuka iya, to dole ne ku bar abin da kuke ku zo ku yi mutane sallah, saboda a yanzu sallar dole ne akan ku tunda babu wanda za su iya yi. Jama'a, kuna fahimtar magana da kyau ko? To wannan shine magana da malamai suka tabbatar da ita da kuma wato ainihin wato ingancinta. Da haka fatakunu salatul khusufi fard kifaya, kama qala Abu Awana fi sahihihi, kamar yadda Abu Awana haka ya rawaito a cikin sahih nasa. Babu bayanu wujubi salatul khusufi. Abu Awana ya rawaito a cikin littafinsa cewa babun da ke magana akan bayanin wajibcin sallar kusufi, wato tana zama wajibi a wasu lokuta kamar yadda muka ambata. Thumma saqa ba'd al ahadith as-sahihati fil amri biha, sannan ya koro wasu daga cikin hadisan da suka nuna umarnin wannan sallah din, an yi umarni da ayi wannan sallah. Wa huwa zahiru a Sani ibn Khuzaima fi sahihihi, ya ce kuma shine zahirin abin da Ibn Khuzaima ya san'anta a cikin Sahihu Ibn Khuzaima nashi. Fa innahu qala fihi, domin al-Imam Ibn Khuzaima shi da ya tahi cewa yi babul amri bis salati inda khusufi shamsi wal qamari, babun da ke magana Akan an yi umarni da ayi sallar kusufi shamsi da kuma kusufil qamari. Duk abin da aka ce an yi umarni a kansa, wajibi ne ko ba wajibi ba? Wajibi ne. To ita wajibcin nata shine in irin waɗannan abubuwan suka faru, in misali aka rasa wanda za su yi sai ku, to ta zama muku wajibi. In misali aka ce wasu ba su iya ba, sai ku ne za ku iya yi wa mutane, to ta zama muku wajibi. Amma in an samu masu yi banda kai, ko an samu masu yi banda ku, to ku ba wajibi ba ne akan ku. Ina dai fata ana fahimtar magana aiko. Allah ya shiryar da mu. To shine wa zakara aidan ba'd al ahadith fil amri biha, shi ma da ya tahi sai kawo wasu daga cikin hadisai waɗanda suke umarnin a ainihin wato yi wannan a sallah din. Malam ya ce qala al Hafiz fil fatih, Hafiz Ibn Hajar al Asqalani, Allah ya hada mu da shi a cikin Jannatul Firdausi, a mujalladi na 2 shafi na 527 ya ce fal jumhuru, malamai mafiya yawa sun tafi ala annaha sunnatun muakkada, akan cewa salatul khusufil qamari ko shamsi, al-imam Ibn Hajar ya ce sunna ce mai ƙarfi, ana so a yi ta ƙwarai da gaske, sunna ce mai ƙarfi, bai kamata ka batta ba. Misali sallar idi ƙarama ko babba sunna ce mai ƙarfi, bai yiwuwa mutum ya batta in ba da larura mai girma ba. Ba a so ka dinga barinta domin sunna ce amma mai ƙarfi, sunnatun ce muakkadatun. An gane magana da kyau ko? Sunna ce mai ƙarfi. Wasarraha Abu Awana fi sahihihi bi wujubiha, walam arahu li ghairihi illa ma hukiya an Malik annahu ajraha majar al-jum'ati wa naqala Az-Zabn bin Munir an Abi Huzaifata an Abi Hanifata annahu awjabaha, wa kadha naqala ba'd musannifi al-Hanifa annaha wajibu. Malam yake cewa wa sarraha Abu Awana fi sahihihi, Abu Awana ya bayyana qarara a cikin sahihi na Abu Awana bi wujubiha, ya ce lalle wannan sallah ta kusufi shamsu ko kusufil qamari wajibi ce. Abu Awana ya faɗa haka a cikin littafinsa. Sai malam ya ce walam arahu li ghairihi, ban ga irin wannan fatawar ba ga wani in ba Abu Awana ba. Shi Abu Awana ya tafi akan kawai dole ce kamar yadda sauran salloli suke dole. Jama'a, kun fahimci magana? Sai ya ce to shi dai bai ga irin wannan maganar a cikin ainihin wato a ga wani mutum ba in ba Abu Awana ba, illa ma hukiya an Malik, sai dai akwai maganar da aka hakaito daga Imamu Maliku annahu ajraha majral jumu'ati, shi ya ce sallar kusufi shamsi ko kusufil qamari tana nan a matsayin sallar menene? Juma'a. To mu yi tambaya a nan, sallar juma'a wajibi ne ko ba wajibi ba ne? Wajibi ce. To amma idan larura ta samu mutum wacce bai samu sallar juma'a ba, shin dole juma'a ce za ta maye masa juma'a ko kuma zai iya yin sallar azahar? Azahar zai yi ko? To me yasa in har wajibi take kamar azahar, ai azahar ita take biyan azahar ko? To dan me yasa ita juma'a ba ita take biyan ta ba, azahar na iya biyan ta? Ba zai gaya min dalili? Na'am. Saboda ita sati ne? Eh, a sati sau ɗaya ne. Daidai karama azahar. Ala Yusuf ya kai saurin sarewa, ai da kai ai mursisi ake in aka faɗi fatawa kawai ba Yusuf. Dakewa za ka yi mutumi na. Eh, na'am.
Sallar Juma'a ita kamar idi ne na sati sati.
Eh. Ta.
Idi na sati sati ne wannan Allah ya.
Sallallahu alaihi wasallama.
Sallar idi kuma kamar da ka faɗa malam, sunna ne wanda take da In ka rasa sallar Juma'a kamar ka rasa sallar idi ne.
Eh. Haka.
In ka tashi ba za ka biya ta ba.
Na'am.
Saboda ita dama sati ake biya sallar.
Na'am. Jazakumullahu khair. Na'am.
Malam, tun da ya rasa huɗubar sallar wannan juma'a, dole sai dai ya rama ta da azahar.
Da azhar.
Juma'a ba za ta yi ba sai da Shi kuma ya rasa huɗuba.
Sai da huɗu ba. To ga maganar da ta fi kusa da daidai. Ko ma mu ce gaskiya ita ce ma daidai din. Sallar juma'a ba ta cika sai da menene? Sai da huɗu ba. Haka ne ko ba haka ba? To idan mutum yanzu aka ce ya rama sallar juma'a, dole sai yayi mai ko an masa mai huɗu ba. Idan ba a yi huɗu ba ko yayi juma'ar, juma'ar ba ta yi ba. Domin huɗu ba tana daga cikin menene? Rukunin sallar. To amma akwai tambaya da za mu sake buzuro da ita a nan. Mutum ne ya zo masallacin juma'a, liman ya sauko. Ya gama huɗu ba ta farko, ya gama ta biyu. Amma yanzu nan ya kabbarta za a fara kira'a, sai ya zo shi ma sai ya kabbarta. Ya samu sallar juma'a ko bai samu ba? To amma bai samu huɗu ba ai. Liman ya ɗauke masa? Kai, mutanen nan. Kai, wato kuna fahimtar abubuwan nan ba sosai ba. Ina ta so in sa ku a lungu amma kun ki shiga wallahi. Na'am.
Ita huɗuba tana matsayin kamar raka'a biyu ne na sallah.
Na'am.
Lokacin sallar azhar ana yi huɗu. Sai Allah tabaraka wa ta'ala ya rage mana. Huɗuba
Sai huɗu ba ta zama madadin raka'a biyu. Ta ija. Kun ji fatawar malam ko? Eh, da haka in baka samu huɗu ba sai karama biyu. Dama huɗu ba a matsayin raka'a biyu take. Da haka dole ka yi azhar. Ko maganar sa fa tana da wajihi fa a cikin maganganun malamai fa. Maganar sa tana da wajihi. Ai asalin ita sallah ma, kamar yadda hadisi ya zo yana cikin Muwatta na Imam Malik, yana cikin Bukhari da Muslim, cewa furidatu salatu raka'atayn raka'atayn. Asalin sallah an wajabta ta ne raka'a nawa nawa? Bibbiyu bibbiyu. Sai aka ce fazida fi salatul hadri, sai aka ƙara daga baya ta zama hurhudu hurhudu a sallar ina? A sallar zaman gida. Sannan sai aka bar sallar tafiya kuma ta zamanto ta tabbata a nawa nawa? A biyu biyu. Amma asalin ta tun farko dama nawa aka wajabta? Biyu. Daga baya ne aka ƙara azhar in a gida kake ta zama huɗu, magariba abin nan isha da ainihin wato la'asar kuma in a gida kake ta zama huɗu. Saboda haka magana malam ita ma tana da wajihi cewa asalin juma'a huɗu ba tana matsayin sauran raka'a biyu ne na azhar. Da haka idan ka rasa juma'a in ka zo nawa za ka yi? Hudu. Ita ce maka a madadin menene? Huɗubar da baka samu ba. To abin da nake so in ƙara tambaya har ilo, in baka samu huɗuba ba sai kai sallar, sin sallar ta yi ko bata yi ba? Ta yi, shine amsar. Sannan bayan ta yi, me matsayin huɗubar ka da baka samu ba? Shikenan kawai ka rasa cikakken lada na wanda ai muna da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa a mutumin da ya zo juma'a a sa'a ta me ta farko za a ba ladan wanda ya yanka me raƙumi. In ya zo a sa'a ta biyu za a ba ladan wanda ya yanka saniya. In ya zo a sa'a ta uku za a ba ladan wanda ya yanka rago ko? In ya zo a sa'a ta huɗu za a ba ladan wanda ya yanka kaza. In ya zo a sa'a ta biyar za a ba ladan wanda ya sadakar me ƙoyi. To akwai kuma wata ruwaya da ta ce idan liman ya idar da huɗu ba sai ya miƙe, to mala'iku kuma za su rufe takaddarsu na ɗaukar roll call, saboda a sallar juma'a ana roll call jama'a, ana kiran suna. Daga liman ya gama addu'a zai sako daga kan mimbari ya tada sallah, to mala'iku sun rufe. To kai kuma ka shigo, mala'iku sun rufe littafi. Me matsayinka? Absent.
Malam Abba ya ce ka zama absent. An kira suna babu kai kawai. An gane magana da kyau ko? Annabi ya ce daga liman ya idar ya tahi zai tada sallah sosai, mala'iku su ma dan za su bi sahu ne da su za a yi sallar. Da haka tunda za a yi sallah tare da su, sai su rufe littafin su. Kaga dai sunanka baya ciki. To malamai suka ce lalle sunanka baya ciki, amma ka samu sallah. Ka samu sallah, sai dai baka da cikakken lada na wanda ya zo a sa'a ta farko ko ta biyu ko ta uku ko na makamancin haka. Na? An dai rage asara ko? Ka ji ba zan fara ne ya ce wai an dai rage asara. Allah. Ta Allah shirye da mu.
Mana cikin kisan mun akwai abu biyu da aka manta wanda aka ce za a yi su.
Wanne?
Kada ka ce abubuwa huɗu suke kawo sukan iya tashin kiyama a lokacin su. Ya faɗi kiswar rana da kuma hadari, sauran biyun ba a su ba.
A cikin maganganun da na ɗauko? Wancan satin? To ka gani na mamanta, wani lokacin dama karatun zuwa yake, in yi escape kuma shikenan. So shauran sun yi escape, eh, na ƙara tuno su. In kun ji na faɗa abu na ce guda kaza ne, sai kuka ji na faɗi wani adadi ban ƙarasa ba, maza maza wani ya tunatar da ni. Ba haka ban yi escape kuma sai ke a hankali.
Ina son shi ne aka mala ya rubuta wannan takarda.
Yawwa, to ku dinga dai tunatar da ni cewa malam a ƙarasa mana kaza. Saboda wani abun ka haddace shekara 10 da suka wuce, kana cikin karatu kawai sai ka ji abin ya zo ma. To daga an yi wasa kuma sai ya tafi, sai kuma ka ƙara tuno shi. Allah shiryar da mu. So a taƙaice bari mu ƙarasa wannan maganar. Da haka yake cewa ya tafiyar da ita a magudanar Juma'a. To tunda shi ya tafiyar da ita a magudanar Juma'a, kaga yana ganin wajibi ne kamar yadda Juma'a take menene? Wajibi, shi Imam Maliku. To sai malam ya ce wa naqala azzabnu ko azzainu ne, azzabnu ne ko azzainu ne? Azzainu ibn al-Munir ko Azzainu ibn al-Munir ya ainihin wato ciro an Abi Hanifata, daga Abu Hanifa, annahu aujabaha. To Abu Hanifa ya wajabta wannan sallah. An gane ko? Wa kaza naqala ba'du musannifi al-Hanifa annaha wajibun. Wasu daga cikin wato a shashin wanda suka yi rubuce-rubuce a mazhabar Abu Hanifa, ina fata an fahimta, Hanafiya, a shashin ɓangaren Hanafiya su ma sun nakalto cewa annaha menene? Wajibatun, lalle sallar kusufin shamsu ko alqamar wajibi ce. Ala ayyi halin jama'a, sallar kusufil qamar ko shamsu ba wajibi bace. Wannan ita ce magana mafi inganci. Wannan fatawoyi ne kawai na malamai, kowa in ya kalli nassoshin sai ya yi nazarinsa, sai ya bata hukuncin kaza ko kaza. Ina fata an fahimta. Amma magana mafi inganci ba wajibi bace. In wasu suka tsaya suka yi ta, to ta fada akan saura. Amma wannan dai na nuna mana muhimmancin ta alal aqalli, tunda har malamai suna tattaunawa akan wajabcinta kamar yadda Juma'a take wajibi, to akalla wannan na nuna maka cewa sallah ce muhimmiya wanda bai kamata musulmi ya wasa da ita ba. Jama'a, kun fahimci magana da kyau ko? Amma magana mafi inganci, sallar kusufi shamsi ko alqamar ba wajibi bace. Idan wasu suka tsayo akan ta, ta faɗo akan saura. Abinda muka faɗa daidai da ni da ku, Allah madaukakin sarki ya tara mu a cikin ladan. Wanda muka yi kuskure ko tuntuban harshe ko ƙarancin ilimi ko bincike, da ni da ku, Allah ya yafe mana. Hadha huwa ma indana, billahi tawfiqi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.